آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 28 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan risala wanda ake ce ma Ramadan fursatun litarbiya wa ta'alim. Wato shi Ramadan wata dama ce ta yadda za a tarbiyantar da mutane kuma a karantar da su. Nan ba ta 11 ina jin za mu tashi yau ko? Ya ce wa kadhalika fa inna shaharar karim, shi wannan wata mai daraja, fursatul ne litanbihin nasa ay ala ba'd al ahadith ad-da'ifa. Wato wata dama ce kuma da za a jawo hankalin mutane akan wasu hadisai waɗanda yake suna da rauni. Hadisai ne waɗanda tunda tarbiyya ne kuma karantarwa, a sanar da mutane waɗannan hadisan nan suna da rauni. Wala shakka anna intishar al ahadith ad-da'ifa lahu atharun salbiyya kathira. Wato aka ce ko shakka babu, yaɗuwar hadisai masu rauni to suna da wani tasiri wanda ba a so, shine salbiya, abinda ba a so ya yaɗu cikin mutane, yana da abin rashin amfani mai yawa. Wa huwa naqlun anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lima lam yathbut annahu qalahu, shine a ɗauko wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai tabbata ba cewa annabi shi ya faɗi wannan magana. To kaga abu komin kake ganin kyan shi, in dai ba annabi ne ya ce ba to baya da kyau. Komin kana ganin kamar abu bai ma ba, in annabi ne ya faɗi to abu ne mai kyau. Ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Allah mai bada doka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yace ayi abu, to wannan abun yana da amfani ne 100% ko 99 cikin 100 amfani ne. In kawai yace kada ayi, to akwai matsala ne a ciki, ko dai 100% ko kuma 99 cikin 100 matsala ne. In ma za a samu amfani bai fi guda ɗaya ba. Saboda haka famin zalika wa min tilka ahadith hadithu, wato akwai hadisan da ake yada su ana cewa nawmu sa'imu ibada, baccin mai azumi ibada ce. To ko da za a kalli waɗanda suka yi magana suka ce in ya kwanta da niyan cewa zai tashi bauta, a ce yana da kyau ya haka nan, amma kai tsaye a ce kawai baccin ibada ne, daga nan wasu ba sai su yi ta baccin ba ma su ki aikin. Ya dama an ce baccin mai azumi ma ibada ne, saboda haka sai ta share bacci. To wannan hadisi bai inganta ba, annabi bai ce haka ba. Ya fito ko? Akwai na biyu, hadith sumu tasihhu. Wannan za ku ji shi har cikin wannan abin nan. Sheikh Abubakar Aljazairi ya tsokace akan maganan, ce duk daga maganan, amma dai wasu na cewa sumu tasihhu, ku yi azumi sai ku samu lafiya. Ya kawo shi cikin Minhaji Muslim din shi, amma ya kawo wannan maganan cewa an ce ga abun nan ba. Saboda haka in ma akwai wannan din, amma dai kafa hujja da shi abun nan ne. Saboda haka mutane sai su koma ma an ce su yi azumin, sai su fara kallon kawai saboda su yi lafiya ne. Kamar yadda nan muka yi magana, Sheikh Salihu Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana cewa daga cikin mahimmancin sallah, yin sallah, wasu sai su ce sallah ma ai amfaninta ma yana da yawa. Ɗaya daga ciki sai su ce motsa jiki, dan mutum yana yin nafilfili da wane ne motsa jiki. Har na gani kwanaki a Facebook da wasu abun nan, sai a riƙa nuno wani kamar abun nan ana cewa sallah ga wajen ruku'u, ga wajen abun nan, ga amfani. To wani sai ya fifita wannan amfanin na motsa jiki fiye da cewa sallah na kusantar da mutum zuwa ga Allah. Shi ya kamata a fara nema. In ma akwai magana in an yi ɗin motsa jiki ce, to amma ba shine nan ba farko ba ciki. Farko abin da za a kalla a sallah, ibada ce wadda za ta sa mutum ya zo kusa da Allah. Kaga sai ya fara tunanin wannan kafin ya magana motsa jiki ce ita. Ya fito ko? Wannan shine abin nan din na biyu. Saboda haka wancan na farko Imam al-Baihaqi ma ya fitar da shi fi Shu'abil Iman, hadisi na dubu uku 652, wa huwa da'ifun, da afa al-Albani fi silsilati da'ifa nashi, hadisi na 4696. Shi ko na biyun nan rawahu Imam Tabarani fi Awsat nashi, hadisi na 8312, wa huwa da'ifun shi ma, da'afa al-Albani fi silsilati da'ifa, hadisi na 2500 da abun nan ai 253 ko. To shi ma wannan shine abun nan ɗinsu. Sannan kuma akwai a hadith man aftara yawman min Ramadan min ghairi uzrin lam yajizhu siyamu dahri kullahu walau samahu. Wannan shi ma kuskure ne. Wanda ya ci abinci da gangan, suka ce wanda ya ci abinci da gangan rana ɗaya a azumi, misali kamar waɗanda ake fara azumi suke ɗauka ko ranar farko, to gayatu ma abin da zaka ce sun yi laifi, sun saba makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gobe in suka yi niyya suka ɗauka ba sai su zo daga baya dai su biya wannan ba, ko kuma in an tsananta ma ba a ce jahilai ba ne a ce su yi kafara. Domin wanda ya ci da irin wannan jahilcin ba karatu yayi ba, bai san maganan daidai ba, ai sai dai a ɗora shi ma kan daidai din yanzu ya ma gane. Kamar mutumin da yake kin yin sallah ne da gangan, baya sallah, ko kuma kamar karatun da muka yi na mata ɗazu, wasu da yawa sukan zo kamar mata, saboda ko jiya ne ko na manta, jiya ne ma a nan ɗin ko aka ce wasu sukan ji kunya a tafaqqu fi dini su ki tambaya, kamar yara mata sai su sun balaga amma ba sa tambayan iyayensu mata cewa ga abun nan nan, sai da haka sai na a cikin nan ba jiya sai su ki tambaya. To shine wata rana wata ta tambaye shi a cikin fatawa tashi cewa ita ta zauna sun taso a wata bi'a wadda ba ruwansu ma da addini, ita da iyayen gaba ɗaya. Saboda haka tun daga lokacin da ta balaga, ita ta san ta balaga wajen tana da shekara 9 ko shekara 10 ta balaga, amma sai da ta kai wajen shekara 10 iyayenta ba su san ta balaga ba, ita kuma ba ruwanta, ba ta sallah ba ta azumi, zamanta kawai take yi. To yanzu sai suka taso daga waccan bi'a inda suke zaune, suka dawo wani wuri inda yake akwai kulawa da addini. Sai ita kuma da ta yi karatu sai ta gano yanzu wajen shekarar nan ta yi wajen shekara 5 ko shekara 6 daga lokacin da ta gano din ta balaga, amma bata taɓa yin azumi ba ta taɓa yin sallah ba. Menene mafita? Saboda haka kawai sai ya ce mafita shine yanzu ta ɗora daga inda ta ɗoran nan, ta ci gaba da tafiya, dan in an ce ta koma baya daga nan watakila sai an bar na gaban ma. To saboda haka yanzu tunda ta gane ta sani, ba da ba ta sani ba, yanzu ta gano ta sani, yanzu daga inda ta gano ɗin nan ta ɗora kawai ta tafiya. To haka wasu za ku ga sun tambaya, mutum ya ce matashi ne shi, gaskiya shi da ba ruwan shi da sallah, shekara 5 shekara 10 ma shi bai sallah ba. To yanzu in ka ce mai ya biya waɗannan sallolin, ya koma ya ta biyan bashi, kamar yadda aka yi magana cewa kullum ya biya, in za a ce ya biya ta kwana 5 ma ba za a ce mai sakaki ba. Wanda ya sakakin kin yi kwata-kwata ka ce mai yanzu ya riƙa yin ta yau kuma ya biya ta kwana 5, wani gaba ɗaya daga nan an rusa shi ya ce kai wannan abun ba mafita, bari kawai ya haƙura duk ma yadda za a yi. Kaga daga nan ya gama halaka kwata-kwata. Sau haka kullum za a kalli mutum bi a shi da yanayin yadda yake. Wani ma an samu ya ɗan ɗoro yanzu zai fara yin ta yanzu, a ce biya na shekarun baya, ina wani daga nan zai fasa, ce shi wallahi ba zai iya ba, saboda haka ma yanzu bari ya haƙura kawai. Dan biyan waɗancan na bayan sai ya ga shi ba ƙaramin aiki ba ne. To amma wanda yake da himma aka ga zai iya da abun nan. To sannan kuma muka zo muka karanta cewa ai in ma mutum yana sane ma da gangan sai ya ƙi yin sallah, to ba za a ba a ma so yanzu kawai shi tuba kawai zai ta yi. In an karɓi tuban shikenan, in bai karɓi tuba ba kuma ya je kurkuku da can. To ba komai ne za a ce abin nan ɗinsu ba. Saboda haka waɗannan abubuwan sai an riƙa lura da su. To shine nan sai suka ce wanda ya ce man aftara yawman min Ramadan min ghairi uzrin, wanda ya ci abinci a kwana ɗaya na Ramadan ya sha, aka ce wai lam yajizhu siyamu dahar kulluhu walau samahu, azumin wai da zai dinga azumin zamani gaba ɗaya ma to ba zai biya mai ba, ba zai kwafe mai wannan ɗayan da ya sha ba gaba ɗayan shi. Aka ce wannan hadisi shi ma mai rauni ne. Rawahu Ibnu Abi Shayba fi musannifihi, ai juz'i na abun nan shafi na 9784, wa huwa da'ifun. Shi ma wannan da'afahu al-Albani fi da'if at-targhib wa tarhib nashi, shi kuma hadisi na 605.
To a jawo hankalin mutane akan wannan, a nuna cewa wanda ya haka dai yayi ba daidai ba, yayi kuskure. Amma in an mai nasiha ya ji tsoron Allah, daga gobe ya fara ko daga jibi ya fara, shi sauran ya biya. In ma ya ce shi bai ma san haka ba, sai a ƙyale shi ya biya rana ɗaya ɗaya, ya biya rana. Amma a ce ma wanda ma bai sani bai kafara, daga nan ka jawo aiki. Ya fito ko? Wa hadithu sawmu shahri Ramadan mu'allaqun bayna al-sama'i wal ardi wa la yurfa'u illa bi zakatil fitri. Kaga ko mu ma mun sha faɗin wannan ko? Eh, wani ya ce gaskiya. Da hadisin da ake cewa azumin Ramadan ɗin mutum yana rarrataye tsakanin sama da ƙasa, wala yurfa'u, ba a ɗaga shi, illa bi zakatul fitri, sai in an yi zakatul fitri. Ai wannan ko mu ma mun sha karantowa a wani wuri. To amma shi ma wannan ya ce fa hadal ahadith, shi ma nan ba na huɗu ya ce akhrajahu Ibn al-Jawzi. Kun abun ba da ka a littattafai muka ciro, aka ci ciro su ko an yi ta karantawa. Na haka wannan maganan ita ma tana nan, Ibn al-Jawzi shi ya fitar da shi fil Ilali al-Mutanahiya, littafin sa ne. Ji wannan hadisi na 824, wa huwa da'ifun, aka ce hadisi mai rauni ne, da afawul Albani fi da'if at-targhib wa tarhib nashi, hadisi na 664. Na haka wannan ko da dai akwai aibi wajen abun, amma dai a jero maganan a haka a ce manzon Allah ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya hadisin da'if ne. Fa hadhihi al-ahadith wa ghayruha mimma lam yasihha. Wannan hadisai da wasunsu suna daga cikin hadisan da ba su inganta ba. Waƙadin tasharat bainan nas, sai dai fa sun yaɗu tsakanin mutane, har mu ma wurin mu sun zo. Je sosai ko? Fayan bagi tambiha ala adami sihhatiha, yana da kyau a jawo hankalin mutane a ce ba su inganta ba. Wa tahdhiru min riwayati al ahadith qabla at-tathabbut min sihhatiha, sannan ai ma mutane gargaɗi su daina ruwaito hadisai kafin a tantance ingancinsu. Saboda haka sai mu roƙi Allah ya gafarta mana. Amma dai ba duk fa da aka ce da ifai ba ne kuma mutum sai ya je ya ƙi zakatul fitr ya ce ai hadisin ma da ya tsoratarwa kan wannan mai rauni ne. Matsalan raunin, matsalan an samu hadisan ne da illa, a ce kai tsaye annabi ya faɗe su da matsala, amma a ce akwai laifi kuma wajen mutum yana da zakatul fitrin ya ƙi cirewa, ai kuma laifi na nan, akwai laifi ko? Eh, saboda na? Ban ji ba? Eh. Haka ne. Wale da yi wulle kada dai a faɗi a ce kai tsaye a ce annabi ya ce, amma dai maganan cewa abin kuma a ce ba daidai ba ne abin yin aikin, ai kaga yana nan. Kenan. Kuma ya ce Malam Abubakar ya ce ai raunin ma maganan a ce da'ifun jiddan ne ko wane ne, ko kuma ka tafi wani wuri ka ji su kuma kamar yanzu shi Ibn Jawzin da ya kawo shi, inda za ka je ka je da ya sharhi a ƙasan abun, to kuma sai ka ji abun nan. Ala ayyati halin dai a dai jawo hankali a matsayin tarbiyya ce wa ta'lim, a sanar da mutane, amma kuma ba ana nuna mutum ya ƙi yin abun ba ne ya zaman shi. Na 12, wa kadhalika ta'limun nas al-ihtimama bis sunnah, wato yana da kyau a nuna ma mutane a cikin Ramadan, a karantar da su su himmantu ga abin da yake sunna ce, wato ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su himmantu da sunnoni min al-furas allati tuntahazu fi Ramadan. Yana daga cikin dama wadda mutum ya kamata ya amfani da ita a cikin Ramadan, ya farauto ta. Fa qadiyatul iltizam bis sunna qadiyya manhajiyya muhimma. Wato maganan cewa mutane su lazimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yayi ta ƙoƙari yana tabbatar da abin da yake sunna ne, wannan abu ne, tsari ne wanda yake muhimmi jiddan. Fasunanu tukammilul fara'id, domin sunnoni waɗanda ake ce da nafilfili su suke cika farillai. Idan ka zo sallah kowane abu da sunnan shi kuma, kaga sallah sunnoninta nafilfili. Idan mutum yana yawan nafilfili to suna cika mai farilla. In aka samu matsala wata farilla ta samu matsala, sai a toshe wa mutum da nafila.
Haka nan azumi, nafilfilin shi nafilfilin azumi. Haka nan zakka, nafilar ta sadaka wadda ba ta wajibi ba. To duk in mutum yana da waɗannan, sai su gyara mai waɗancan in sun ɓaci. Kaga yanzu a duniya ne aka gane wannan. Komin ƙoƙarin ɗalibi, idan aka ce a semester gaba ɗaya ya yi laifi biyu, to yana jin tsoron jarabawa. Na farko, baya da attendance. A inda ake kula da attendance, aka ce sai ya samu 70% na attendance ga mai da gaske. Ha, mun je muna MBA a Zaria, da aka samu wani malami mai ka'ida, ya ce in baka samu 75% ba, kowa ya sa shi ya baka kai jaraba ba za ka yi ba. Aka zo gawa da aka ce mutumin nan fa da gaske yake, kuma idan aka sa shi ma aka sa ka kai, in aka je jaraba ba zai ma yi makin taka ba ma tukunna, balle ma ya sa ma cikin abin nan ɗin. To dole kowa ya ƙoƙari ya ga ya samu wannan. Kuma muka ga abin kaman wasa. Ranar da aka zo jarabawa kuwa, ya zo ya ƙara maimaita maganan nan, sannan ya ce zai ma kira suna wanda duk ba sunan shi cikin list ɗin da ya yi, to bai samu 75% ba, ya fita kawai, dan ko ya yi jarabawa shi ba ta da amfani, ba zai ma yi makin ba ma, balle ma abin nan ɗinka. Ya kaga wannan? To ko a yanzu malamin da ya ce in baka da 75% attendance kan ma ka zauna jarabawa shi, to ba za ka ji tsoro wani jarabawa nan ta zo kuma baka da wannan, ko kuma baka da continuous assessment. Ya ce idan baka da shi, komin ƙoƙarinka, shi kawai baka da continuous assessment ko ɗaya, baya maganinka a matsayin ɗalibin shi ma tukun. Ba za a ji tsoro ba ita neman kamun kafa? To kuma in ka zo ka ci jarabawa ɗaya, yanzu misali mutum ne yana koyar da turanci, sai ka ci 100%. To kuma wancan yana koyar da turanci, sai ka ci 20. To a ja ɗebo lissafi yake koyarwa, shi yana koyar da lissafi, can ka ci 100, nan ka ci 20. To a je cikin English a ɗebo ma 50 a cika nan ka samu pass. Ko malamin shi ɗaya ne zai yadda? Ban sani ba ko an gane. Wancan malamin shi ɗauka ma shi ke koyar da turanci, ke koyar da lissafi misali. To amma can a lissafi, a turanci ka ci duka, a lissafi ka ci 20. Sai a ja samu malamin na ce to kaga ba a so ɗalibin na ya faɗi, tunda ya ci 100% a can, ɗebo mai 30 daga can ya haɗa da 20 ɗin shi can, ya zama ya samu 50, kaga ya yi pass. Ya samu shi malamin ya yadda? To ashe ɗan adam ba zai yadda da wannan ba. Shine a nuna ma in an je lahira ba a ɗebo sallah a toshe ma azumi, ba a ɗebo azumi an samu matsala toshe ma shi da nafila ta sallah. Sai in kana da azumi, in an samu matsala a azumi ne za a zo a ɗauko a toshe ma azumi. In sallah ce, a sallah ce za ka samu matsala, a nemo in kana da sallah ta nafila toshe ma matsalar sallah. Kuma yau na sani, yanzu in ba da misali, bari in ba da misali da doctor. Yanzu doctor nan da yake da kayan nan ga sunan asin da asin, har hula duk asin da asin ne. Kun gan shi asin da asin ko? To yau doctor ba wai abin da bai sa. Gane doctor ne? Eh, kaga asin da asin ne. Kusan asin da asin? Na? To sai yanzu nan wajen rigan nan kawai sai ta ƙone, sai je samo yadi irin nawa ya faci da shi. Na? Daga nesa ma ba za ka gani alaman abu ya ɓaci, amma ya samo irin ƙyallen ya faci, daga nesa za ka gane? To ko ba ku gane shi doktan ba ma, kai ne kake da fararen kaya sol, sai kawai suka ƙone a wajen guga. Da ka tashi sai ka je ka samo baƙin ƙyalle ka ba tela ka ce ma faci a wurin. Allah gobro zai kyau ko naka nan za ka nemo baƙin ƙyalle aka lafta a ciki? Za ka sai dan shi yi haka ko? Na? Wanda eh, da wata dokta mai magani ne. Shi din mai magani ne, shi yasa ka ji yayi wannan magana, ya san shi ne. Kai ka ji an ce duk doctor mai magani ne? Kai dai ka yi sa'a, shi din wannan mai maganin ne, medical doctor ne. To ga wani doctor ne, shi kuma doctor makaranta ne. Kaga duk doktocin, duk wannan da wannan da wannan din duk doktoci ne. Eh? Ko shi wannan doktan ne, ko doktan makaranta ne kai kenan, in yi wannan yanzu ya hada da wancan, in ya zo aji kawai sai ka fita. Ala guburu shi ala guburu ya kai abin ƙarshe, wato dai kenan doctor ya koma ba. Ya fahimci abin sosai, ai shi yasa ka ji ya faɗa ka dai dan a gane ya fahimta ne, ya ce to doctor ne haka nan In zai magani yake sai da shi, ba zai sai magani wuri shi ba. In kuma mai koyarwa ne, in ya shigo aji ya fita. Wannan doctor ba lafiya. To kawai wani lokaci ana ba da misalai ne, su malaman ne suka ce wani lokaci ana karantar da mutane a riƙa ba su misalai wani lokaci da aqliyat kafin naqliyat ma, ko kuma a faɗi naqliyat a faɗi aqliyat, yana sa mutane su gane sosai. Yau kana da farar tufa, kai mata faci da baƙin yadi, daga nesa ma ana ganin facin nan. Amma in ka samo fari irin ta ka liƙe, sai ka ga yayi tangaram, sai wanda ya ƙura ma ido sannan ya gane akwai wannan abu. Ko baka kai mata faci da fari, kaga daga nan abu ya ɓaci. To ashe kenan kowane abu ma ana toshe shi daga jinsinsa ne. A duniya ma ba mu yarda da wannan ba, balle in an je lahira. Don haka wanda yake da matsala a sallah, in har Allah ya so yi masa rahama, to za a koma ne a ce a je a nemo sallolin nafila da ya yi, a mai maganin wannan matsalar da su. Wani ma in aka ji tausayin shi, ko bai da nafilar na bayan ya balaga, sai a ce a koma sallolin da yana ɗan ƙarami, sannan ba su wajaba ba, in Allah ya so shi da rahama sai a ɗauko sallolin nan sai a cika mai sallolin da bai yi ba, da ba su cika ba na lokacin farilla. Allah ya so shi da rahama. Ya fito ko? To shi yasa ake so a karantar da mutane yin ƙoƙarin irin waɗannan. Kada mutum ya riƙa ɗaukan in yayi farilla shikenan ya gama, ai shikenan ba sauran wata matsala. In an je aka samu farillar da matsala kuma baka da nafila a aje, me za a gyara ma da shi? Ya fito ko? Saboda haka wannan shine a ce a nuna wa mutane wannan yana da mahimmanci. Fasunanu tukammilul fara'id, domin sunnoni suke cika nafilfili. Wa tarfau qadra al-abdi, kuma suna ɗaga matsayin bawa. Saboda haka kaga wa ta'inu ala taqwa, kuma suna taimaka ma mutum wajen samun tsoron Allah, wa hifzun nafsi, da tsare rai. Inna min asbabi da'fi ta'thiri Ramadan fi nufusin nas, yana daga cikin abin da ke sabbaba raunin tasirin Ramadan a zukatan mutane. Ya zama na wasu an zo Ramadan ɗin gaba ɗaya ana yi, baka ganin alaman ma bambancin su da wanda baya yi. Babu bambancin su da kafin a fara Ramadan ɗin, ba a ganin wani bambanci. To abin da ke haifar da wannan, alqusuru ahyanan fi tahyi'atihim li hadha al-mawsim al-azim, shine kasawa da ake yi wani lokaci. Wato akwai kasawanmu a wani lokaci wajen shirya mutanen da sa su su yi shiri na musamman ga fuskantar wannan babban lokaci na ibada. Idan mutum baya zuwa makaranta, baya saurare, baya ji, baya jin cewa a zaburar da shi akan ya himmantu akan wannan babban lokaci da muke fuskanta na bauta Allah, to shi ke sa mutum bai zabura ba kawai har a zo azumin ya zo bai wani abu mai tasiri a ciki ba. Shi kan shi ya lissafa zai kasa gano ma abin da yi. Kawai dai yana wuni bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, kawai bai sha komi ba. Amma da zagi da giba da hira ta banza, har faɗa ma wani, har doke-doke suna yi, su nunnushi juna, ya fasa ma wani hanci ko a fasa mai hanci, duk a cikin watan Ramadan. Ku duba nan can wurin fa, nan wajen roundabout ɗin nan, abu ne fa kaɗai ya haɗu tsakanin yara. Kuma dai kun san yaran nan musulmai ne, suna fa sai da mai ne kawai. Mai mota ya zo ya tsaya a tsakiya, shi bai tsaya wajen wannan ba, shi bai tsaya wajen wannan ba, ya tsaya a tsakiya. Ɗaya ya ce wuri na aka tsaya, ɗaya ya ce wurin shi aka tsaya. Dalilin wannan kawai ɗayan ya ɗauko ƙaya burma ma ɗaya kawai har lahira. Saboda kawai za a sai mai fa, mai da za a saya bai fi mutum fa sai galan ɗaya ba. Amma wannan ya ce wurin shi aka tsaya, wannan ya ce wurin shi aka tsaya. Shi mai mota tsakiya ya tsaya, shi bai tsaya wurin wannan ba, bai tsaya wurin wannan ba, yana tsakiya. Sai ɗaya ya ce na gaba ya ce wurin shi aka tsaya, na baya ya ce wurin shi aka tsaya. Dalilin wannan suka fara faɗa, kawai ɗaya ya ɗauki wuƙa ya burma ma ɗaya. To gardama sai yaro yanzu nan gardama fa kawai suke yi, wani kawai da an zo yanzu zaka ji suna magana. Ran nan ina na ga wasu suka tsaya, ɗaya yana cewa shi fa wallahi tallahi yanzu nan sai maganin mutum, almakashi ne ba wani abu ba, ina nan da su yanzu yanzu nan fito da shi burma mutum. Almakashi suke rabawa biyu, Alhaji Ahmad, su cire abin nan babban almakashi sai su cire ɗaya ɗaya, su samu ɗaya kawai soka a wando, soka ɗaya a wando, da sun samu mutum sai su daɓa mai abin nan ɗin nan almakashi. Saboda shi ne suke ɓoyewa, ba a gane suna da shi, kuma abin nan ne sun wasa shi, sun mai kaifi, da sun zo kawai su makala shi a cikin wando, da sun zaro su caka mutum dan uwansu. Wani ba ma caka a ɗaya zai ba, sai ya caccaka. Wani yaro kwanaki da aka kashe cikin gari, da aka caka mai a wuya, aka samu aka caka mai a baya, shikenan.
Kuma wani an zo yaron ɗanta ya caka almakashin ya kashe, amma kuma ita bi take ma waya ya addu'a Allah ya fito da shi, ta dafa abinci ta kai mai can wurin, ta sasai da ɗakin ta ciki da falo ma, saboda a fito da wannan mujrimin shi da ya kashe wani da almakashi. To yanzu wannan ne zaman akwai wani tasiri na azumi a irin waɗannan abubuwan? Saboda haka so dole ne, shi yasa wani malami ya yi littafin sa, wataƙila nan gaba mu zo mu abin nan ba mu karanta littafin, ya ce al-islam baina jahli abna'ihi wa ajazi ulama'ihi, yanda musulunci ke fama yau tsakanin jahli abna'ihi, su 'ya'yan musulman ba su fahimci musuluncin ba, wa ajazi ulama'ihim, su kuma malamai sun kasa. Ga jahilcin 'ya'yan musulman, su kuma malamai sun kasa karantar da su kuma 'ya'yan musulman, ko kuma suna karanta zuwa za ka yi maka jawo su gida. Amma dole ne sai an zo an karanta, mu gane mu namu illan, mu gane illan mu ya za a yi. To dole ne in azumi ya zo a riƙa karanta wasu abu muhimmai da za su nuna wa mutane mahimmancin wannan wata, saboda kada mutum ya sakaki a ciki. Sannan abu na biyu, mutum inda zai ƙara gane cewa bai kamata ya sakaki a wannan watan ba, kullum ka tuno bara an yi da wasu kuma bana ba sa nan. To kai kuma yanzu baka sani ba ko za ka ga wannan ɗin ma a fara a gama da kai, kuma in an gama baka sani ba ko shine na ƙarshe ko za ka ƙara ganin wani. To sai a nuna wa mutane mahimmancin wannan dan mutum ya dage ya yi abin da ya cancanta ga wanda ya ganin. Saboda haka fatajidu taqsiran min ba'dil khutaba, dole ne fa ko dai a ji ko a ƙiji, za ka samu akwai kasawa ma daga wajen wasu malaman ma masu huɗuba. Domin wajen huɗuban mutum zai zo ya huɗuba, shi ma bai magana abin da yake cewa ma a huɗuban, yana abin da ya zo da shi ma ya karanta, yana karanta shi da ƙyal. To ya za a yi shi ma bai gane abin ba, balle mutane su gane ma saƙon da shi ma yake faɗi wa mutane. Hudubobin nan ga su nan, in ba za ka iya yi ba ka je ka kwafo na malamai wanda suke da basira sun yi sun sa a littattafai. Duk jigajigan malaman nan da ka sani yanzu akwai hudubobinsu a littattafai, suna nan an tara him. To tunda an ɗora ma nauyi ko kuma ka ɗauko, to ba sai ka zo ka kai ta aiki ba, ba da za ka yi kai zauna haka nan. Dole ne in ka ɗauko nauyi sai ka yi aiki. Amma ka ce kawai za ka zauna kana limamin juma'a, ka ce duk majalisar hira kai ma da kai za a riƙa hira, ka ce duk inda za a zauna tare za ka riƙa bacci da mutane sadda suka kwanta, tare za ka riƙa tashi da mutane sadda suka tashi. To kuwa wannan wallahi alfununu aljununu fununu, wa hadha fannun min aljunun, aljununu fununu. Ba da za ka yi wannan nauyin an riga an ɗauko, to ka daina jin daɗin bacci, ka daina jin daɗin hira, ka daina jin daɗin ka kwanta tare da mutane ko ka tashi tare da su. Dole ka kwanta ƙarshe ko kuma ka riga tashi ma. Sannan kuma sadda ake hira ko zaune kake wurin hiran ka tuno da wannan nauyin, dole ka bar mutane ka koma ka kulle kanka a ɗaki. In ko ba haka ba kai taima mutane shirme. Na?
Kuma sun san cewa suna shirma.
Wala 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 na?
Ko da Za a ce mutum zai zo ya speech. In shi ya rubuta, kuma ba shi ya rubuta ba, zai tsaya ya ta nazari, ya ta nazari. Wannan ke zo za a gama saboda ƙwarewa ya riga ya haddace ko ba shi ya rubuta ba. Za ga yana ɗan kawai da kana kallon jama'a yana abin da dai. Amma wannan littafin abin da ma hutubar tana nan mutum ya haka mutum ya gyara ta da ƙara, amma ka ga bakin na jin shi ma yana jin shi.
Gaskiya da ganganci ne. Ai dai ka san za ka yi huɗu ba ko ta wani ce ba sai ka zauna tun da safe ba kai ta taka haye. Wani fa malamin da yake karanta a cikin madrasatul du'a cewa anta ka khatib, idan za ka yi magana ya ce har sai ka riƙa barin cikin mutane, sai ka je daji, sai ka ɗauki duwatsun nan mutane ne kake ma magana, kai ta cewa ayyuhan nas, ayyuhan nas, ittaqullah, kai ta nuna dutsen nan kana magana, kai ta nuna dutsen nan kana magana. Wasu za su ga kamar hauka, amma dama za ka je daji ne inda ba kowa, ka je ka sa duwatsun nan ko ka sa itace a gabanka, ka kaddara yau su ne mutane kake masu jawabi. Na? Ko kuma awaki tumaki a gida kenan, ka zauna kawai ka sa tumakin nan gaba kawai ka ce kai, ka ce an situ lillah, ka fara zuba magana, kana yi masu magana, kana ittaqullaha, ittaqullaha haythu ma kuntum, kai tayi, kai tayi, kai tayi, ka goge, ka zauna, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka tashi, ka koma ka yi, ka kaddara mutane ne suke jin kai yanzu kana yi masu magana. To shine sai ka saba da wannan. Kuma sannan sai ka koyi taka haye. Taka haye Shine inda wata rana ma baka shiryan ba ma, kawai sai a tashi a ce Malam Bashir tashi da Allah, mun ga mutane sun taru, yana da kyau a ce masu wasu 'yan kalmomi, da Allah an baka minti 10 ka dan ce masu wani abu. Kawai sai ka taso, ba za ka ce a'a ban shirya ba, ka ce a'a ba yadda dama yau so ake baka shiryan ba kuma ka yi. Saboda haka shi yasa wasu abun ba sai an sa ka ba, sai ka riƙa kaddara radda ranan za ta zo ma irin haka. To kaga wani abun sai ka haddace, ba wanda ya sa ka, sai da kanka za ka haddace. Wani wurin sai ka riƙe, wani wurin sai ka riƙe, ka riƙa cewa kaza. Wata rana kawai ka riƙa tunani abubuwa biyar kaza, abubuwa kaza kaza, ka riƙa rikewa aka, saboda ranan taka haye. Saboda akwai radda za a zo ta zama ma taka hayen. To ko kuma wata rana ka zo kawai kai ne a masallaci a gaba, liman ya zo ya samu matsala, aka ja ka aka ce hau ƙarasa, sai ka ce ya ka fita da gudu, ka ce liman ko na ɗauka ka kira ne mai shawara.
Kamar yadda kai malam.
Kai da kai ya yi da.
Kamar lokacin da na can da zuwa suka malam. Da za ce baka nan, ka canza sallar ba ta yi.
To ni ba din ba ta daurewa ne kawai da wai wace ka je kai ta fama.
Amma saboda suke na wata sallar ba ta yi ba ranar.
Ko nan da muka je Nijar haka kawai muka zo da daddare, ya suka ce wai su fa in malamai sun zo su suke masu huɗu ba juma'a. Na ce ban da ni. Suka ce ina? Ya ce su suke masu huɗu ba juma'a ko haka gobe ni ne zai huɗu ba juma'a. Na ce a'a to ne nemo kaya na kawai shige ɗaki, muka shige ɗaki, kowa ya tafi ya kwanta. To ka gani ban kwanta ba lokacin da muka tafi da abokanmu, muka yi sallama, abokan tafiya ta muka yi sallama suka shige ɗaki. Dole ne sai dai na shiga ɗaki, ni ma na tsaya na shishiryo abin da zan iya faɗi. In ba haka ba mutum ya je can ya fara kyarma bisa mimbari. To dole sai ka sa wannan abun, wata rana zai iya faɗo ma. Na sha gaya muku wani malami wata rana yana nasiha a unguwa nan cikin unguwa, yake ce man jama'a wallahi kowa ya kaddara fa shi liman ne. Dan wata rana za ka fara sallah kai kadai ma sai wani ya zo ya tadda ka, kawai sai a ce ga wani can yanzu ya shiga ya fara sallah, sai ya zo ya kabbarta, baka zama liman ba. Ko kuma radda liman ya jawo ka, Allah gobro aka jawo ka, sai kawai ka bi liman ku yi waje, ka kaɓe hannun shi, ka ji ko Allah gobro abin da ya ce zai ce. Yawwa Allah gobro, Allah sani kana ina? Eh, utu. To me Allah gobro ya ce? Me Allah gobro ya ce? Eh, wutu dem dai. Wani wutu. Eh? Sai fita ina? Allah gobro ba haka ya ce ba. Cewa idan aka jawo shi kawai aka zo liman ya jawo shi kawai sai kaɓe hannun liman ɗin da ya jawo shi, sai haka kawai ya buge shi, kawai ya nuna bai ya kama wani, ya zai kamo shi. Wani wurin ne za ka yi haka, yana daga kai sai liman ya jawo ka, idan ka bi shi ku fita waje. To shine ne yake cewa saboda haka wa talabatul ilmi fi dhalika, wannan taqsir ne daga wasu daga cikin malamai masu huɗuba da wasu daga cikin ɗaliban ilimi. Fa inna shayatina, domin shaidanu, tusaffadu fihi, ana daddaure su a cikin watan Ramadan. Wa fihi tankasirun nufus, sannan a ciki kuma duk wani abu na sha'awa ko na wani abu ana sarayar da rayuka ba su. Wa yazilu anha kathirun min al-ashari wal batari wal ghafla. A yawa a cikin Ramadan akan cire wasu abubuwa na ƙarya da wasu girman kai ko wani abu, wal ghafla da shagala, wal hidatu allati tamna'u min al istijabati li da'illah, sannan kuma da wasu abubuwa dai na matsaloli wanda suke iya hana wato a karɓi addu'an mutum wanda ke addu'a, ana karɓa addu'a su. Don haka sai a nuna mutane mahimmancin wannan lokaci don kar su yi wasa da shi. Abu na 13, mimma yazidu min ta'thir Ramadan fi nufusin nas, yana daga cikin abin da ke ƙara sa tasirin watan Ramadan ya tasiri a cikin zukatan mutane, at-tadhkiru bi fada'il Ramadan, a riƙa ƙara tuna ma mutane, ai ta tunawa ana maimaita masu, ai maimaita, domin sun ce ma tukurrira taqarrara, abin da aka yawaita maimaitawa to yakan tabbata cikin zukatan mutane. Sai a riƙa nuna wa mutane falalar Ramadan. Wa min dhalika, daga ciki a ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Kuma wannan hadisi ingantacce ne, muttafaqun alaihi, al-Bukhari shafi hadisi na 38, Muslim shi kuma hadisi na 760. Sannan a ƙara masu inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, Lalle cikin aljanna akwai wata ƙofa da ake ce mata Babur Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama, ta nan ne masu azumi za su shiga ranar kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wani wanda ba su ba zai shiga nan. Kaga sai a gaya masu wannan. Sannan a ƙara la khulufu ay fami sa'imi, ya ce wannan hamamin da bakin mai azumi ke yi idan yana azumi, a ji bakinsa na wani wari-warin hamami, atyabu inda Allah min rihil miski, ya fi daɗi wurin Allah fiye da turaren miski. Da haka ana son shi. A ƙara masu wali sa'imi farhatani yafrahuhuma, mai azumi yana da wasu murna guda biyu da zai yi a rayuwarsa. Na farko, idza aftara fariha bi fitrihi, idan yayi buɗe baki yana murna da buɗe bakin nan, zai murna. Kuma gashi lokacin karɓa addu'a shine, in yi addu'a za a karɓa. Wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, idan kuma ya haɗu da Allah zai murna da wannan azumin da yayi. Kaga ba sai a ƙara ƙarfafa masa gwiwa ba. Wannan a nuna masa wannan yana da mahimmanci shi ma. Bayanu annahu wasilatun littaqwa, a bayyana ma mutane azumin nan wata wasila ce, kamar wani tsani ne da in mutum ya haushi zai samu tsoron Allah, zai kai matsayin da zai samu tsoron Allah. Wa annan nafsa idan tuni'at anil halal ay tam'an fi mardatillah, ita rai duk lokacin da aka hana ta game da abin da yake halal ne da ta yi, amma ya aka ce tam'an min mardatillahi, saboda neman yadda Allah ta bar wannan, ta hana kanta cin wannan abubuwa, wa khawfan min iqabihi, da kuma tsoron azaba Allah, famtina'uha anil haram aula, to ta hannu ko ga abin da yake haram ma shi yafi. Idan rai ta zo aka ce ga halal yanzu a azumi an ma ce ba mutum kada ya taba wannan halal ne, to ai kaga ya je wajen, ya ki zuwa wajen haram kuma min babi aula. Sai a sanar da mutum muhimmancin wannan. Sannan at-tadhkiru bi fawaid siyam, a riƙa tunatar da mutane game da fa'idojin azumin can wanda mun riga mun yi har guda 26. Wallati minha annal insan, wanda a cikin fa'idojin akwai bayanin cewa annal insana idza jaa batnuhu in qama'at shahawatuhu, shi ciki duk lokacin da idza jaa batnuhu, duk sanda cikin sake jin yunwa, to sha'awar sama takan takura sai ta ragu. Wa annahu idza sama ala ko alima halal fuqara, kuma duk lokacin da mutum yayi azumi zai gano halin fakirai wanda su kuma ba su da shi, fi ju'ihim, wajen yunwansu, fayarhamuhum, sai koma yana jin tausayin wasu, wa yutihim, sannan ya riƙa ba su. Walaysa al-khabaru kal mu'ayana, shi labari bai kai abin da mutum ya gani da kanshi ba. In ana ta baka labari cewa wanda bai da shi yana shan wahala, wanda bai ci ba yana shan wahala, baka gane ya kamar ran da kai ma ka ji. Mutum ya ji yunwa wata rana ya ce, kai, ashe haka yunwa take, yunwa ka yunwa mahaukaciya ce. Wani yaro almajirai suna bara ya ce, iya yunwa fa ba ta da hankali, tana jima mutum, to saboda aka ki kawo tuwo. Wa fi hadha isha'atu khulqil muwasati, a wannan ne ta dalilin wannan za a yada halayen ɗabi'un taimaka ma juna, shine muwasat, wanda wani zai taimaka ma wannan, wani ya taimaka ma wannan. Wal ithar, da kuma hali na wani ya fifita wani akan wani, domin yau a ce ka ga wani abu kana buƙata, kai ma ka ɗauka ka ba wani, to wannan abu babban aiki ne. Ku duba nan da muka yi maganan Abu Musa al-Ashari ko, aka ce yana ma 'ya'yansa wasiya, yana cewa kowa in zai mutu ya mutu akan halin sahibin ragif, akan mai gurasan nan. Aka kawo kisan mai gurasa, aka ce wani bawa ne daga cikin bayan Allah ya je yana bauta har shekara 70, yana ta bautan Allah, yana ta bautan Allah. Ran nan shaidan ya kawo mai wata mata, ya kwana 7 da ita. Kaga shekara 70 kwana 7, 10% na kwanakin da yake kenan ko, kwana 7 kawai da matan nan a cikin shekara 70. To shikenan kwana 7 ma bai kai, ya ma kai ina bai kai ba ma. Ya zo shikenan dalilin wannan ya dawo kuma yana dama, ya tuba, ya koma ya yi ta sujada, duk inda ya matsa sai ya yi sallah, ya yi sujada, ya tuba, ya yi sujada, ya tuba, har ya kai ya gaji. Ya kai wani wuri ya tarar da mutane guda 12 a ƙofar wani shago, Su kuma zaman da suke yi wurin sun saba, wani mai bauta Allah shi kuma yana kawo masu sadakan gurasa. Kullum ya kawo masu guda 12 daidai yawansu, ya aiko a kawo masu kowa ɗaiɗai. Sai ya zo ya shiga cikinsu, kaga yanzu sun zama su 13. Da aka zo rabon gurasa aka raba, aka ba mutum 12 kamar yadda aka saba, kaga ɗaya bai samu ba cikinsu. Sai ɗayan nan ya ce ma mai rabawa, ya ce ni baka bani ba, ba ni gurasa ta. Ya ce a ai na ba da ta kamar yadda na saba badawa, na ba kowa tashi, kai ma na baka taka. Saboda haka ya ce shi kuma ba bashi ba. Ya ce to ni dai ba zan ma ƙarya ba, na san na baka. Kawai ya tafiye shi. Shi ko wannan da ya ji ana cewa ba ba wani ba, ya tabbatar shi ya shi tashi, sai ya ɗauka ya miƙa masa. Shi kuma zuwa safiya yunwa ta kashe shi, ya mutu. Da ya mutu sai aka zo aka auna aikin shi da ya yi na shekara 70 ɗin nan gaba ɗaya, wancan laifin nashi na kwana 7 ya lalata. An gwada nauyin zunubin, to zunubin na yanzu na kwana 7 ya fi ƙarfin wancan aikin da ya na shekara 70. Amma da aka auna kuma wannan aikin da ya na dare ɗaya kuma na ba da gurasan nan na ithari da ya fifita wani a kan shi, ɗan uwan shi musulmi, shi kuma ya rinjaye zunubin can na kwana 7. Kun gane? Da haka kada mutum ya riƙa tinƙaho ya ce ai shi yayi kaza, ai shi yayi wane ne, ai yayi wane ne. Zai iya yiwuwa kayin da yawa, amma baka san watakila kayo wata barusa ba da ta rusa wancan din gaba ɗaya. To shi yasa ake son innamal a'mal bil khawatim, mutum yayi ƙoƙari a ƙarshen rayuwarsa, yayi ƙoƙari ya nemo wani aiki babba wanda yake kyautata zaton abin nan aikin nan ya samu ya kafa shi, ya zama shine aikin shi na ƙarshe. Shine aka ce in mutum Allah ya so shi da alkhairi asalahu ko kuma ista'malahu. Aka ce ma'anan shine sai ya buɗo mai wani aiki na alkhairi gab da zai mutu, sai ya ɗore akan wannan aikin sai ya mutu akai, shikenan sai Allah ya rufa masa asiri. Innamal a'mal bil khawatim. Ya fito ko? To sai a riƙa tuna wa mutane, a tunatar da mutane wannan. Ya fito wannan. Wafi hadha shine wannan muwasa wa ta'dibin nas bil adab shar'iyya, da ya ce ladabtar da mutane akan su saba da ladubba na shari'a, mimma yuntahazu lahu ay hadha shahr, yana daga cikin abin da ake fa'idantuwa da shi, ake so a zabura a wannan watan, kuma yana daga cikin abin da wannan watan ke jawo hankalin mutane a kai. Fa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce idza kana yawmi sawmi ahadikum, idan ya kasance ranan da ɗayanku yake yin azumi ne ta daidai da ranan da ɗayanku yake azumi, fala yarfuth wala yaskhab, kada mutum ya riƙa faɗin maganganu na batsa na alfasha, ko kuma ya riƙa yawan surutu. Ba a son mutum ya yawaita surutu, dan in ka yawaita surutu sai ka faɗi abin da za ka yi nadama. Fa in sabahu ahadun, in wani ya zage shi ma, aw qatalahu, ko ya faɗa da shi ya yaƙe shi, fal yaqul inni mru'un sa'imun, ya ce ni mai azumi ne, azumi nike, ba zan faɗa da kai ba, ba zan biye ma ba, ba zan biye ma ba. Ga inda za a yi wannan yaya? Wala budda an yakuna hunaka ma siyami imtina'un anil kadhibi, sannan kuma ba makawa idan mutum yana azumi sai yake yayi ƙarya. Taufa aiki ja ƙarya ga mai azumi mummunan na ƙasa ce ga azumin nan. Wan namima, haka dan haɗa wani da wani shine annamima, mutum ya ɗauko wannan gulma ya gaya ma wancan, ya ɗauko wannan ya gaya ma wancan da niyyar ya haɗa su. Wal ghibatu, da cin naman juna, mutum ana azumi yana cin giban ɗan uwansa, ko ba shi ba ne giba. Wal ghishi, da cuta, zalunci wajen kasuwanci. Ku duba kwanaki nan wani ya turo man wai mai dankali shi ma ya iya cuta ka, mai sai da dankali sai ya je ƙasan dankalin ya baro rami can ƙasa, sai ya zo sama kawai ya wata, ni ban ma san yadda ake tsaye da dankalin nan ba, na da masu lemu ma, wai sai su baro ƙasa sai su zo saman kwandon, sai su jera kwandon nan, sai ka ga abu yayi sororo sama, ashe can tsakiya ƙasa, tsakiyar kwandon har zuwa ƙasa ba komai a ciki. To yanzu wannan kuma wai sai a zauna da shi yana sai da lemun nan ko yana sai da dankali, su kama zagin gwamna ko su kama zagin shugaban ƙasa, su ce ai bai kyauta. To kai inda kai ne ma ka samu jihar, ai sai da ta za ka yi. Wanda zai irin wannan cutan shi ne gwamna, sai ya je wata ƙasa ma su ce ka saida mana jihar, ya saida ta ya biya, a biya shi kuɗi ya zaman shi can. Malam Allah dai tsare mu.
Wala budda an yakuna hunaka min as-siyam, a hana mutum, wa bittali kullul muharramat. Bayan nan ma duk wasu abu da suke haram ne, to a hana mutum su, a ce daina. Wa khassa allati tuntasharu fi layali Ramadan, musamman ma waɗanda ake suke yaɗuwa ko ake yada su a cikin daruruwan Ramadan ko mutane su yi tabi. Misali daga ciki, ka mutaba'atil qanawatil mufsida, kaman bin wasu tashoshi masu banna da daddare. Mutum ya gama azumi da rana, ya koma ya riƙa kallon wasu tashoshi na batsa ko masu nuna tsiraici ko waƙe-waƙen banza, mutum ya dinga jin su. Wa sama'il alatil lahwi, da jin kayayyakin wasannin banza, walgina, da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Mai azumi ya ta jin kiɗi, ya ta jin kaɗe-kaɗe, ba abin da ya damai. Wannan mummuna abu ne. Wa gairi zalika. Ya fito? Wa mimma, na 14, wa mimma ay takthuru alhaja li bayanihi, akwai abin da shi ma akwai matsananciyar buƙata wajen bayaninsa fi Ramadan, mawdu'u tauba, matsayin tuban nan. Kun ga dai kullum muna ta maimaita maganan nan saboda tana da mahimmanci a Ramadan, mutum ya yawaita tuba. Wa ta'arrudi li rahmatillahi wa judihi fi shahril karim, fi shahril karam wal judi wa tanazzul rahmati. Mutum ya tsaya ya lura sosai, ya riƙa gitta kanshi wajen samun rahma, rahma Allah tabaraka wa ta'ala, wa judihi, da kyauta Allah tabaraka wa ta'ala, fi shahril ƙarami, a wannan wata na karamci, wal judi, da kyauta, wa tanazzul rahmati, da yanda rahama take sassauka a cikin wannan wata. Id yaqbalu al-abdu ay ala rabbih, dan haka kawai sai bawa ya koma ya fuskanci ubangijinsa tabaraka wa ta'ala sosai a cikin wannan wata. Wa yuhsinu zanna bihi, sannan ya riƙe ma Allah kyakkyawan zato a wannan wata. Wa yuhibbu ma yuhib, ya so abin da Allah tabaraka wa ta'ala duka yake so, duk wani abu da Allah yake so shi kuma ya so wannan. Wa yakrahu ma yakrahu, sannan ya zama bai son duk abin da Allah bai so, ya dage a cikin wannan wata. Daga cikin ko abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so a ciki, mun yi magana ga tilawan Alqur'ani, ga subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisan, kalmomi ne guda biyu masu sauƙi harshe ya faɗa. Sannan bayan haka nan habibatani ila Rahman, kuma mai rahama yana son waɗannan kalmomi. Sannan thaqilatani fil mizan, suna sanya ma'auni yayi nauyi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, aka ce su ne mafifitan kalmomi. Ko subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, waɗannan kalmomi guda huɗu su ne mafi soyuwan kalmomi wurin Allah. Wani wuri aka ce su ne baqiyatus salihat, alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, kamar yadda ya zo cikin ruwayan Muwadda. Kuma aka sauƙaƙe ma mutum, ba ma zai cutar da shi ba daga kowane ya faru. Nan muka karanta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya zo barin duniya, abin da ya ma 'ya'yansa wasiya kenan, ya ce zan maku wasiya da abu biyu da za ku riƙa aikatawa, kuma zan maku wasiya da abu biyu ku kiyaye su. Abu biyu da za ku riƙa aikatawa, ya ce ɗan shi, ka yawaita cewa la ilaha illallah, domin la ilaha illallah da za a sa ta a ma'auni, a ɗauko duk abin da ke cikin sama da ƙasa a sa a ma'auni, da la ilaha illallah sai ta rinjaye su. Saboda ka yawaita cewa la ilaha illallah. Sannan ya ce ka yawaita cewa subhanallahi wa bihamdihi, domin wannan shine tasbihin dukkan halittu gaba ɗaya, kuma da shine ake azurta dukkan halittu gaba ɗaya. Ka yawaita cewa subhanallahi wa bihamdihi. Ne ce ka nisanci abu guda biyu. Guda biyun da za ka nisantan nan shine shirka da girman kai, ko ka kiyaye su. Waɗannan suna ɓata komi, domin ko gafara ake yi za a zo ba za a gafarta mai shirka ba. Saboda ka nisance su, kuma wasiya ce da zai mutu ya gaya wa yayan ɗansa. So aka riƙe waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwa sosai, mu yawaita su a cikin Ramadan, wato sadda rahama ke sauƙi, domin lokacin ne bawa yake fuskantar ubangijinsa, wa yahsunu zanna bihi, yayi ma Allah kyakkyawan zato, wa yuhibbu ma yuhib, sannan ya so abin da Allah yake so, wa yakrahu ma yakrah, raja'a an yaghfira lahu, fatan ya gafarta masa. Faqad khaba wa khasira man adraka Ramadana wa lam yughfar lahu. Yace wanda ya riski Ramadan Ya tadda Ramadan aka yi azumi da shi, sannan shi ba gafarta mai ba, to ya taɓe, ya yi asara. Duk wanda aka ce maka ya riski Ramadan kuma ba gafarta mai ba har watan ya fita, to wannan ya yi asara kuma ya taɓe. Allah ka tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ce wanda ya ga Ramadan har Ramadan ya ƙare ba gafarta mai ba, to Allah ya turmuza hancin shi a wuta. Aka ce ya ce amin, ya ce amin. Wa aidan ay fa Ramadan fursatun li isalil mau'izati lil mar'a. Azumi wata dama ce ita ma da za a riƙa isar da wa'azi musamman ga mata ko ga mace, allati qad la tasiluha illa fi Ramadan, wanda ba za ta iya samun wannan ba sai a Ramadan. Kaifa tash'uru al mar'a bi annaha shaqiqatu rajul? Ina a sanar da mace yadda za ta ji ita yar uwan namiji ce, da aiki ake so yadda namiji ya dage aiki, ita ma ta dage ta aiki, kada ta ta bacci ita. Wa annahu yajibu alaiha at-tafaqquh fi amri diniha, ita ma wajibi ne mace ta san abin da ya shafi al'amarin addininta, wa ma'rifati ahkami shari'a allati takhussuha, sannan kuma da sanin wasu hukunce-hukuncen shari'a wanda yake banta da ita a matsayinta na ɗiya mace. Domin wani lokaci baka sanin abin da ta jahilta in ba ta tambaya ba, wasu abin sai a ɗauka ta sani, ashe bata sani ba. Misalin ahkamil haida, kamar misalin hukunce-hukuncen da suka shafi haila, dole mace ta sani, wan nifas, da wajen jinin haihuwa, wa khassa fi Ramadan, musamman ma a Ramadan. Wasu matan jagwalgwalo suke yi, a bi su bashin Ramadan da yawa, wasu ma ana bin su bashi ba. Domin wata za ta tashi ta samu tsarki, wanka ne ba ta yi ba, abinda za ta yi kawai ta yi sahur ta ci gaba da azumi fa, ta yi tsarkinta daga baya. Sai ta ce a ai ita ta ɗauka ne sai ta gama kaza, sai ta gama kaza sannan ta yi. Don haka sai ta fara. Wata kuma za a fara azumin ne ta samu tsarki, wanka ne ba ta yi ba, sai ta ki ɗauka gobe, ita ma ta ce ai ita ba ta gama ba, ba ta gama, ai ba ta yi wanka ba. Irin wannan ya za a yi da ita? Kuma ma ya haɗa wanka da ɗauka azumi? Ko mace tashi ta da janaba, ko namiji ya tashi da janaba, bai wankan janaban ba, ai zai ɗau azuminsa ne ya ci gaba da azumi ya wankan shi daga baya. Me ya haɗa wanka da wannan? Kowane da hukuncinsa. To wasu duk ba sa yi, sai su ce ai ba su da tsarki. To wasu kuma ita macen ce ana ganin ta kamar yar karamar yarinya, ta balaga tana al'ada, maman bata lura ba, baban bai lura ba, a sani ba, sai ta zaman ta ta cin abinci, ko kuma ta yin azumi bayan bata da lada, tana jin kunya, tana bata da tsarki, a ganta tana cin abinci a ce ashe ta balaga, sai ta ta azumi, ta zama ta ki cin abinci ko bata da lada. A kai rana ta ai sahur da ita, ai buɗe baki da ita, amma kuma tana shan wahala a rana, ba sani ba. To dole ne sai an sanar da su waɗannan hukunce-hukuncen, tunda matan nan wata ta haihu har sau shida, amma ta tambayi cewa yaya ake yin wankan haihuwa, aka ce mata irin na janaba kike yi ake yi, ta ce ai bata taɓa yin ma na janaban ba, kuma 'ya'ya shida. Ba bakon abu bane, doctor, wani doctor ya tafi wata jiha ya je ya masu karatu, kuma jihan ga malamai ɗingim a ciki, amma mutanen ba sa sauraron karatu, kuɗi kawai suke nema. Aka zo aka ya ce to yanzu dai abin da za a yi magana yanzu babin wankan janaba za a yi mutane bayani. Wasu suka tambaye suka ce wai janaba malam, to mu me ya haɗa mu da wankan janaba? Aka ce janabai, suka ce me haɗa su da wankan janaba? Su sun ɗauka mazinata ke wankan janaba, sai wanda suka yi zina za su yi wankan janaba. Su me haɗa su da janaba? Za a ce musu janaba. Kaji tsofaffi da jikoki wai ba su san janaba ba, su sun ɗauka janaba sai mazinata ke wankan janaba. Kuma mu nan mun je wa'azi ba wani wuri ba, nan cikin Sabon Birni, lokacin da ake iya zuwa wurin, muka je wa'azi, muka yi wa'azi a nan, muka yi wa'azi a can cikin wani daji shi ma tare da kai ko muka je, wani dattijo ya ce shi dai gaskiya ba dan kada a yi dariya ba, yana da tambaya da za a yi. Muka ce ai dama mu dokanmu ma ba a dariya, duk wanda kaga ana zuwa nan da shi ya san muhimmancin a karantar da mutane a yi dariya. Ga malamin da ya masa fiƙo. Dattijon ne ya ce shi janaban nan da ake ta faɗi kullum zai jin ana maganar tsarki sai an maganar janaba, wai janaban nan wane ne? Gashi da 'ya'ya, gashi da jikoki, kuma duk suna wurin. Bai san sa ba, bai san meye janaba ba, bai taɓa yi ba. Wannan masifan za ku gani da muka tafi Nijar, mun je ya mai a gidan rediyo da muka zo Agadas gidan da na zo muka yi karatu, muka yi karatu, muka yi karatu. Ranar farko awa 1:30 aka bani za a yi tambayoyi. Rana ta biyu awa 2 cif za a yi tambayoyi.
Duk karatun da ne ba tambayoyin da aka tambayi na ciki. Duk tambayoyin nan da suka riƙa zuwa gidan rediyo, daga janaba sai alwala, sai kuma mace in an sake ta idda ta takaba da idda ta sakin aure, su suke tambaya kawai, shine rikicin su. Saboda haka mun je da fiƙiu dama kurakurai ta ɗari ba ɗaya. Na ce to ga wannan littattafan da Allah ku taimaka ku karanta masu, saboda duk maganar da suke ta tsarkice ba za maganar komi, duk abin da aka yi magana iya nan. To in ka tafi ko ta yi na ka je ka tafi a nan da azumi ba wani luri ba. Yanzu nan muka fara tafsirin, kuka ga mata na zubo tambayoyi, sai kun sha mamaki ka ji wata tambaya. Wata ma sai ta ce kawai su dai kawai da Allah abin da suke so a taimake su, su dai wankan janaban nan suna so a nuna su a aikace dai a bayanin shi. Dan gaskiya har yanzu fa mutane na da matsala kan wannan, kuma mutanen nan suna goggoye da 'ya'ya. Saboda haka wasu su zo su riƙa cewa ma an gama karatun, kai da wa kuka gama? An fara da wannan, wannan ya gudu, wasu ma ba su fara zuwa ba har yanzu ba su fara ba. Ana magana mutum ya yarda matar shi ta je cin kasuwar Laraba. In ka je kasuwan nan ƙarfe 11 na dare mata na nan cike da kasuwa, amma mutum ya ce makaranta ne aibi, zuwa makaranta, zuwa kasuwa ba aibi ba ne ga mata, amma zuwa makaranta aibi ne. Ko mutum ya ba da ƙarfi sosai akan hana zuwa makaranta, amma bai ba da ƙarfi wajen a hana su kasuwa ba. Kuma ana maganan mata ne abin nan ma makarantar boko a ji a haɗa su aji ɗaya ma da maza, duk wannan ba matsala ba ne. In ma university ne a haɗa ta da ita da maza a ba su group assignment su tafi wani wuri ma tare. To amma duk wannan ba a ce aibi ba ne, sai an ce a zo nan ga su canzan ne ga abin nan ba a ce ina ai wannan ɓanna ne. Har wasu aka samu fasikan mutane su zauna cikin unguwa, in mata za su wuce kawai su riƙa cewa za a tafi gantali, amma ba su ga masu gantalin suka yi magana ba. A nan garin fa sai da aka samu da can asali sadda tarbiyya take abun nan ba, da idan aka ga mace ta sanyo wando ko ta sanyo wannan abun nan din, yara ma sai sun hana ta jin daɗin abun nan, su tabinta suna cewa biri da hula mage da wando ko ashe ki wasu har sai su riƙa taɓa ta suna ashe kina nan ba. Amma daga ba sai koma masu addini ake mawa, sai yanzu masu biri da wandon su wuce lafiya lau, ba wanda ke masu abin nan. Amma masu hijabi su ne za a riƙa cewa mutane to ku yi hankali da su fa ga sunan barayi ne, sata suke. Wani ya kawo ƙarya ba ta faru ba ya ce ran nan a gaban shi aka kama wata ta sace kaza, aka kama wata ta bai yiwa wadda ba musulma ba ma ta sa hijabin nan ta zubar da mutuncin addini ta je ta shiga. Ha? To so nawa aka gama aka kama su wanda ba musulmai ba ne sun ɗauki hijabin sun sa don su ci mutuncin musulmai, kuma sannan sai a samu gabayen musulmai sai su riƙa ɗaukan duk abin da aka yi musulmai suka yi shi. To shine matsala, shine dama. So nawa kama wannan gabaye to aka shine abin zaka gani a sanar da su waɗannan irin abubuwan. Wani fes wa khassa fi Ramadan, musamman a Ramadan. Wa bi tabi'atil hal fala budda min tadhkiriha, babu makawa a ɗabi'a hali dole a riƙa tunatar da ita wa ta'rifiha da karantar da ita bil adabi shar'iyya allati takhussuha, a riƙa ladabtar da mace ana sanar da ita ladubban shari'a wanda suka keɓance ta. Inda al-khuruj ila lis-salah, lokacin da za ta je sallah a karantar da ita ba a sa turare, ba a yin kwalliya. A wani tasawuki koko in za ta je kasuwa ya kama dole sai ta je ta sau abu da kanta, sai a nuna mata ka'ida ta shari'a da za ta je ta sayo abun. Wa gairi zalika min tarki ta'atturi wa tabakhturi, wannan sannan a nuna mata yadda za a yi kada ta riƙa sanya turare wanda za ta fesa ko ta shafa a jikinta, wa tabakhuri ko kuma ta sanya turaren wuta irin wanda 'yan Borno suke yi nan garin su Alan Guburo. Su ba su fesa turaren ba, sai suna da wani kwando-kwando, sai a riƙa shanya kayan a bisa a baza su, a dinga bula masu turare ta karkashi, ana masu wani hayaki-hayaki, sai su yi kwana da kwanaki wannan kayan suna kamshi. To ba za a bari mu ba kuke yi ba. Akwai abu na musamman da ake sa kayan a bisa, zai dare a jikin riga ko a jikin zanenta, don ta sa wannan kar ta zo masallaci. Shi ne abin da ake so a hana su. Wa Allah ta zahaba ma'a sa'iqi fi khalwatin, a garin ku kenan malam. To mu yaya wannan da mace cewa ya kaffa a tuka ta a mota daga ita sai direba.
To mu nan da ake cinkoso da dire keke NAPEP ma kujerar shi shi kadai ne, amma wata matan sai ta ce ba komi, ni zan yi maneji da kai, sai ta makale wurin ke mai keke NAPEP, su hau bisa kawai su ta tafiya. Yan mata, ka je hanyar makaranta kasu ka gani, za su makalkale su cika keke NAPEP din su zo. Wani ma mai keke NAPEP din tsakiya ake sa shi, sai direba ya koma tsakiya, ta nan ga fasinja, ta nan ga fasinja, shi yana tsakiya ya haka. A mashin ma an goyo mata da yawa, su rungume mai mashin din, shi ya je kan tanki ya zanne, wasu kuma duk sun rungume shi a ta tafiya. Larabawa suka zo Kano, suka ga kawai malam ana ta kucewa da mata akan mashin ɗi ɗi ɗi, sai suka ce, "Ah, haula rijal la ghirata lahum fi nisa'i, waɗannan mutanen ba su da kishi ne a matansu? Ya mutum zai goyo matar shi a mashin tana tafiya, mutane na kallanta?" Wai su sun ɗauka mazaje ne ma ke goyo matansu ba kan mashin. Aka ce a yi shiru kawai, a ƙyale su. Su ba su san ma akasari wanda aka goyo ɗin ma ba mazan su ba ne suka goyo su. Wai su mazan ba su da kishi da suke bari wai su goyo matansu akan mashin mutane na kallo? Su su san cewa ma ashe ma gaba ɗaya ma ba aka ce a yi shiru ma kan ma su san ma yadda abu yake. Keke NAPEP gashi nan, wannan su biyu ne, maimakon su biyun nan su ɗaukai gaba ɗaya su hau baya su zaman su ya ta ja a kai inda za a kai. To wai fa wannan ɗin ma ta hau keken fa ake nufin yanzu daga ita sai shi, a shari'a ba a yadda ba. Ta hau mota drop kamar yadda da ake shiga taxi, kawai mutum ya ce taxi ya tsaya, in mace ce daga ita sai direba. Wai shi malam nan fa maganan da yake kada ma a yi haka. Ta kaga mu da nan kam ai kaman sama da ƙasa. Nan cunkoso fa za a yi, a shiga na matsa hajiya matsa, wata hajiyar tana baya guda biyu, sai a ɗauko namiji a ce shiga can ciki, shiga can ciki wajen su hajiya, ya shige can ya kutsa. Ko ita hajiyar ta zo ga maza can guda huɗu, yanzu fasinja uku aka samu, a ce shiga ciki hajiya, ku buɗa mata dala, ku buɗa mata, ita kuma buɗa mata je ta shige tsaki. Sai ka ce an ce in bata tafi wancan wurin da za ta ba yanzu mutuwa za ta yi. Kika zo kika ga maza a cikin keken nan, an gaya mana an maimaita, in mata sun zo suka ga mai keken nan maza ya ɗebo, mata ba sai su haƙura ba ya wuce wani ya zo, amma sai ta je ta cusa cikinsu. Shi namiji ya zo ya ga mata aka ɗebo, sai ya haƙura ya jira wani mai mashin ɗin ya zo shi kuma ya hau nashi. Kai kuma in ka fara ɗaukan maza, kai ta ɗaukan maza haka kai inda zaka. Kai kuma in ka fara ɗaukan mata, kai ta ɗaukan mata haka kai inda zaka. Ka zauna lafiya a wurin Allah kai ma. Wannan kuɗin da zaka samu da ka haɗa mace da namiji haram ne ka ci. Ka ci ma kanka masifa. Ka ɗau wannan ka canza, ka ɗau wannan. Wannan ba hukuma ba, ina ruwan hukuma da mu ma akan wannan? Ba ruwanta da mu. Mu ne za mu gyara wannan da kanmu. Inda za mu ga dama kuma mu so gyara wannan, da passengers ɗin da mai su ɗaukan, a ce kowa ya yadda zai gyara, cikin sati ɗaya mun gama da wannan matsalar. Na? Gidajen rediyo? To mutane tun dai ba hukuma ce ta sa mutane dole ba, yanzu na ana sa Castelia gobe gwamna ya ce daga yau in aka ga mai keke NAPEP ya ɗauko namiji da mace a kama shi a kai shi can wurin a kulle, za ka ga za su ƙara ɗauka? To ba sa jin tsoron Allah. Su kuma mutanen da za a ce kai kuma in ka yadda ka shigo inda mata suke, da an ganka in aka kama ka an shi 1,000 a wurinka, kai ma ai ma tara da ka shigo cikin mata, shi mai keken a kama shi a kai can, shi kai kuma da ka shigo an shi 1,000. Ka gani ai sati ɗaya kuma a gane da gaske ake, ko za ka ga an ƙara? Na? Ba za su ƙara ba. Na? Kwana biyu ma an yi magani ko? To, ana zuwa aka cafke ka ce to kawo 1,000, ko kuma a tafi da kai a kulle ka sai gobe ka dawo. Tun da ka shigo cikin mata. In mace ta shigo cikin maza ita ma ka damƙe ta, shikenan. Ai yan Castelia akwai mata, su ce to shikenan hajiya, su ƙwace jikarta da wayar ta, su ce kawo 1,000 da kika shigo cikin maza. Ki gani in aka yi sati ɗaya ana yi, kowa ya bari, saboda doka ce ta, amma ba doka Allah ba za a bari ba. Allah ya ba mu mafita. Wannan abu yanzu akwai wahala, amma saboda son rai, saboda abun nan ba, shikenan. Wani na ma so yake ma ya shiga cikin matan, ita kuma wata so take ta shiga cikin mazan ba. Kuma in aka yi magana, wai wata ma ko magana aka yi mata, ta Allah rabu da su, wani dare ne ma jemage bai gani ba, haka fa suke cewa. Ba za ta yi ba. Allah ya ba mu mafita. Na?
Ta karatun ma na yanzu wasu suka ji
Sai dama mana shine to. E kaji cewa ai ko karatun ma ka daidai da karatun ma yanzu in wasu suka ji sai su ce ga 'yan tsanani nan, 'yan tsanantawa. Za a gane daidai, amma radda mutum dama ta sullema autar ta di ai malabisa zina, ko ta sanyo kaya irin na kwalliya kuma su shiga. Wata fa da ta shiga fa keke napep ɗin ma ta samu abokin labari, tana zama kawai ta ce bismillahi, bari mu shigo bi a hankali dai, mu maza ba ku da tabbas. Mijinta ne ya yi mata laifi, daga ne ta fara bashi labari. Ya ce ha ba jiya za ki ta kuna da tabbas ne maza, kai dai duk wanda ya riƙi namiji uba ai zai mutu maraya. Daga nan sai ta fara ba ɗan keke labari, mijinta ya bata mata rai ko an mata ba daidai ba. Daga nan ta samu abokin hira har su kai inda za su kai, suna ta labari ita da shi. Kai daga nan ma sai ta ce kai amma kekenka ya burge ni wallahi, fes fes ba ni nan bakka ma duk inda za ni in kira ka. Sun zama abokai. To ka ji ko? Eh, ta yi wani ba da ya tashi ya sai basu wurin kwalliya da shafa hoda a cikin keken da sun shiga suka diba, saboda haka hawan nashi suke sosai. Kaji dan Borno? Eh? Ban ji ba. Kaji cewa ya ma da ya ma keken nashi suna sai ya ce ɗakin amarya. Saboda haka sai su yi ta shiga ɗakin amarya suna kwalliya a ciki kafin su fita. Yadda ka faɗa abin da za ka faɗi nan yanzu kafin ka tafi gida ka yadda karatun kai ma. Ahab. Wa kadhalika tunabba ila qadiyati adami tadyi'il waqti fi idadil ma'kulati. Kun ji magana mu ta jiya? Amma yanzu ga sanan sai zubo mana rubutu suke yi. Wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Ya ce haka nan ya kamata a wayar da kan mata kada su riƙa ɓata lokacinsu a azumi cewa sai sun yi abinci kala-kala. Su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan tun daga ƙarfe 3 wata yin ta fara aiki har a kira sallar magariba ta dafa wannan, ta dafa wannan, ta dafa wannan. Ba a ce ka a ci kala-kalan ba, to kullum ai wani kalan mana. Amma rana ɗaya sai a zo a yi ƙosai, wata ta yi ƙosai, ta yi nama soye, ta yi farfesu, ta yi salad, ta yi wane ne, ga furut can an yayyanka. Wannan kaɗai yayyanka furut ɗin nan lokacin da yake ci ɗan kaɗan ne. Kafin ta datsa shin nan ta mai da shi wai furut salad a yi, kuma a shanye, gobe ma a ƙara, gobe ma a ƙara. A yi wannan a daddatsa shi a gutsutsura a sa cikin nan wurin. A ɗauko wannan a yi, ga kunu ga ƙosai. Wata sai ta ce wai sauran waken ita bari ta yi alale. Alale ma ina amfanin alale? Ce wai wani alale bayan ga ƙosai ba duk irinsu ɗaya ba. Ka ci ƙosai me za ka ci alale kuma sai ka ci alale. To duk wannan abin sai ɓata masu lokaci su gaji tibis. Da haka in dare sai ka ganta ta kwanta kamar tsumma, ba ta iya motsi komi, ba ta iya komi. A yi a takaita wannan kayan ciye-ciyen, a takaita su ta yadda ba sai an yi da yawa ba. Amma mutum yana so gobe wata fa kai abun fa da yawa. Wata ta ce sai ta yi wannan furusa lemu kuma sai an je an matse shi, shi ma an juya ruwan shi a cikin abun nan ɗin. Wannan wane, wata ta ce a'a kankana ce to a niƙe ta. Wane ne a niƙe shi, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ga kunun tsamiya. Wani ya ce shi dole sai ya ci kunun, ya sha kunun tsamiya kuma sai ya ci tuwo. To an sha kunu, ya ce shi ya sha kunu to zuwa zai bari ya dawo sallah kuma ya dawo ya ɗirki tuwo da asuba kuma ya ƙara ca sai ya ci tuwo, kuma shi ba zai ci tsoho ba sai an yi mai sabo da asuba. Kai wannan masifa. Wani ma ya ce sai ya ci sakwara. To dakan sakwara kaɗai a dafa ta a daka minti, sai an ci minti 30 ƙaranci. Na? To ya mafi? Eh? A wai kai mai jakwala ba? Ina wannan salaka ina suka ga wani inji ɗirik taɓarye su ce injin su. Daka shi suke ce wai akwai injin daka sakwara yanzu. Ina wani kowa mutane ne yanzu ma ba sai ka tashi daka sakwara ba ba wuta. Ko ba haka ba ne? To yanzu kwana mutane nawa ke kwana in ka zo ka tadda ta farkon dare ƙarshen dare babu ko ta ina ka juya. In ka ce janareto ba mai balle ka zuba ma janareton to yaya? Ban ji ba. Sai ka mi? Sakwaran? To kuma kai dole sai ka ci doya, kai mayan doya ne? Kai tsaki kake ci, ai biski ne naka. Kai ma san ai biski da asuba?
Amma da yamma fa ka ja da jawa bayan lishayi sai an mai biski. To azumi watan tarbiyya ne, so ake ka ji yunwa dama, so ake ka gane na? To sai su ta kawo kayan ko? To shi yasa ai dama yanzu kaga maza ake wa magana ba daidai bane, shine ake so a karantar da mata, ba dole bane sai sun haka. Su kuma mazan su daina matsa ma matan cewa sai an yi haka. Ai mun yi karatun ranar nan da mata sai suka ce a gaya ma mazan, na ce ku ce su zo, za a gaya masu ba daidai bane ka matsa ka ce kai dole sai ka ci kaza dan azumi, dole dan azumi ka tara kayan abinci ka ce kowane sai ka ci. A zo a yi ma kalan abincin kala kala wajen kala biyar, kuma duka in ka zo ciki baka cin 1/5 ɗin abincin. Ka tsokali wannan ka bari, ka tsokali wannan ka bari, ka tsokali wannan ka bari, gaba ɗaya ka ce a kwashi. To me amfanin abinsu? In haka kake so yau in ka ci wannan gobe sai ka ce za ka ci wani kalan, shikenan. Ni ina maganin akwai wahalar da rai mutum ya kwallafa ma ransa wai shi dole yau wai a gidan shi shi sai ya ci kaza, sai an mai kaza ya ta ci. Wahalar da rai bane. Abin da ka samu kawai ka abin nan ba, ka samu ka sha kunu, kuma shi kunun nan wani ga ulcer sai ce kuma sai ya sha kunun tsamiya, ya je ya sha duk ka wuni ba komai cikin ka, daga nan kai da ai sallah da kai kuma shikenan. Na tambaye su mai ko suka ce a ai abin da ya sa shan kunun wai shi ke sa hanji ya saki saboda a ji daɗin ɗiba kaya sauran kaya. Na wa an wuni ciki a ɗame, to in ka sha kunu sai hanjinka sai ya buɗe, na haka in ka fara zubawa sai kai ta zubawa kawai abin nan ba. Kai a daina sa abin nan ba. Ka gani yanzu mu watakila har da rashin ci gaba ma watakila da bamu yi ba, ko rashin sanin abin ne a wajen goman ƙarshe nan ya kamata a ƙara rage ma mata aikace-aikacen. To wata daga goman ƙarshen nan sun fara yawo kenan a kasuwa ita da yara, ta nemo wannan, ta nemo wannan, ta nemo wannan, duk abin da za a yi cikin goman ƙarshen nan ita ta gaji, in ta kwanta da daddare sai bacci. Su ko can idan aka zo ma sallar ta zo jajiberi, sai su zo su ce mi muke da bukata a gidan nan, za mu sai abin sha, za mu sai fanke, za mu sai wannan mai hushin, za mu sai guda kaza, mutane nawa za mu yi, shikenan sai a lissafa guda kaza, sai su tafi su je su bada a inda ake yi, su biya kuɗi. Ranar sallah in ya taso daga idi kawai sai ya biyo ta wurin ya anso kawai ya kawo ya aje a gida. Ita bata sha wahala ba, shi bai sha wahala ba, daidai wannan kuɗin ya biya, an yi abin a can wani wuri ya je ya ɗauko kaji guda nawa, mutane nawa za mu yi kaji baƙi muna saba daidai gwargwadon halin shi, wani ya sai guda biyar, wani ya sai 10, a yayyanka su can a gasa a yi komi da komi. Ranar abin nan duk an yi packaging ɗinsu sai dai su ɗebo. Tana zuwa kawai idan ta ɗauko plate kawai ta ɗiba ta ba kowa. Kaga ta samu dama ta yi ibada. Mu ko tun daga gobe sallah jibi, ha ba malam, an dinga aiki kenan, wurin kaji, wurin wane ne ta kwana. Wata ta ce sai ta yi tuwo da miyan taushe, sai ta yi shinkafa da miyan dage-dage, sai ta yi yanka gan, ta yi wuni aiki ta kwana, duk yan gidan ta ba su aiki. Wata ta ce sai ta yi masa, sai ta yi tuwo. Masa ba wuya? Waje ta sa ta cikin wannan abun ana ɗaukowa, ta sa ta kafin a tara wadda za ta ishi duk wani ga cincin, yawwa ƙara mana ga cincin kafin sallah kwana biyu a fara cincin, ga zobo, ga wane ne, ga kai. A rage masu aka ce ku mazan kuke sawa ku ce sai an yi maku wannan, to ku takaita masu. Ita ma in ta ce ita ce kuma ka ce ba za ka sawo ba, ba za a yi ba. Kaza ya ishe mu, in an yi kaza a kawo a ɗeban man, in ma babu riƙe abinku na ci a can waje. Ba shi kenan ma. Yadda ce za ta kai gidansu a yi, inda sallah ne dole za ta kai abincin sallah gida. Abincin sallah kuwa so take ta burge, in waccan za ta kawo, waccan za ta kawo, to duk nata yafi na kowa, ba lada. To ba riya ba. So naka haka za a yi ta yi. Wata fannuni fil atbaqi wasuhun, a zoma ana bambanci ka gansu akan farantai da farantai da cike da komi kayan zuba abinci. Fa inna Allah la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu banna masu wuce wuri. Wa Allah tanshagila bi idadil at'ima, Kada mace ta shagaltu wajen shishirya abinci anil ibada, akan ibadarta, ta kawo abinci, ta kawo. Wata ko dabinon da aka ce ta ci lokacin shan ruwa ba ta ci, sai ta je ta shirya abinci tana kawo mutane. Sannan an ce mata, to ke baki ci komai, ta ce a'a, ita so take sai ta gama, ta kimtsa, ta yi wanka, ta yi sallar magariba in za ta yi sallar magariba. In ba haka wata ce za ta gama ne, sai ta zo ita ma ta yi wanka, sai ta bararraje, sai ta ɗiba, daga nan sai bacci. Kada a yawaita tsawaitawa. Fatasha'iru halawatal ibada bitafarrugi laha. In an zo sai ya sa irin wannan, sai ya bata dama ta gano daɗin ibada, sai ta bada lokaci zuwa gare ta. Ma tisabil ajri fin shigalin bi qiyamil laili, tare da samun fatan samun lada wajen shagaltuwa da qiyamul laili da za ta yi. Saboda haka za ta ta yin aiki. Wa qira'atul qur'an, za ta samu dama ta karanta qur'ani. Wa kadhalika fi taftir sa'imin, haka na kwadaitar da su wajen ciyar da wasu masu azumi su ma fi baitiha. Wa tastashiru ajra, sannan ta riƙa ji aladan cewa man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi, wanda duk ya ciyar da mai azumi to yana da kwatankwacin ladan mai azumin. Wa kadhalika la tanshghil bis safaqi fil aswaqi, kada ta shagaltu wajen ciniki a kasuwa, ta je ta tayi ta bata lokaci, ta je can ta ce a saida, tana haba da Allah ka rage man mana, wai har ta riƙa cewa haba mutume na, mutumen ki a kasuwa, haba da Allah malam, ta ta karere murya tana lallasan mutum wai saboda ya mata ragi a kasuwa. Kada ta shagaltu wajen wannan. In ya kama sai kin je inda zaki so abu, da kin je nawa ne kaza, ɗauki ki ba su kuɗi ki taho wa ki gida. Shi yasa ma gara mutum ya riƙa zuwa kan inda ake sa liƙa kuɗi, ba ma maganan cin, kowane da kuɗin shi, kowane da kuɗin shi, ɗauko kawai ka zo inda zaka kawo ka biya ka fito. Ka je ka ce su rage ma ne, kowa na saye a haka. Ka je an ce wannan ₦500, wannan ₦600, wannan ɗari kaza, sun gama za su saurare ka? Kawai ɗebo ka ɗauko kwando ka ɗebo ka zo kawai ka biya ka tafi in kana so, in ba ka so kuma ka fita ka ba masu kayan su. In dai ba manajan zaka gani ka ce kai ma ragi ba, to ina zaka gan shi kuma? Ya fi sauƙi wannan. In ma mace za ta je wani wuri gara wannan. Amma ta inda za a je ta ciniki, nawa ne yana cewa ta kaza, ya ɗauko wasu kuɗi ba hankali ma ya faɗi ya ce kaza, ta ce a'a haba mutume na, wurin ka fa nike saye kowace shekara, haba mutume na, mutumen ki kai. Wa kadhalika shine wannan fil aswaqi wa tadyi'i ajalil awqati, ajallil awqati, ko kuma da rena ko wulaƙanta mafi girman lokuta. Wa athmanil mawasim fil aswaqi, ta lalata wato lokacin da yafi kowane daraja yafi tsada a riƙa wulaƙanta shi a kasuwa. Ma annaha bi imkaniha qada'a kathirin min hadhihi alhajiyat qabla dukhuli shahri, bayan kuma mace za ta iya duk waɗannan ma bukatun kafin watan ya shiga. Kamata ya kafin ma azumin ya shiga, abin da mace take buƙata duk ta sassaye shi ta aje, saboda a Ramadan ya zama kawai ta dukufa wajen bauta Allah kawai. Ya fito ko? To nan za mu tsaya, mun dare ma da yawa. A tsaya nan sai gobe insha Allah sai mu karasa in qaddara Allahu lana al-baqa. Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.